Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labaran duniya. Za ku ji cewa rundunar sojojin Najeriya ta ƙaddamar da hare-hare kan ƙungiyar 'yan bindigan nan ta Lakurawa a jihohin Kebbi da Sokoto na arewa maso yammacin ƙasar. Sai dai abin fargaba shi ne a nan, a baya dai an sha fatattakar 'yan bindigan daga wasu dajujjukan jihohin Zamfara da Katsina, amma sai su koma dajukan Birnin Gwari da ke jihar Kaduna ko wasu dajukan na jihar Neja. Rahotanni daga yankin ƙaramar hukumar Agwai na jihar Kebbi sun ce sojojin ƙasar sun shiga wuraren da 'yan ƙungiyar suka kakkafa sansanoni tare da lalata su. Sojojin sun kuma kori Lakurawa a dajukan ƙaramar hukumar tare da kuɓutar da wasu daga cikin dabbobin da masu gwagwarmaya da makaman suka sace. Matakin na zuwa ne ƙasa da mako ɗaya da 'yan ƙungiyar suka yi artabu da mutanen garin Mira na yankin ƙaramar hukumar tare da kashe mutum 15 da sace shanu masu yawa. Shugaban ƙaramar hukumar Agwai, Honorable Yahaya Muhammad Agwai, ya shaidawa manema labarai cewa bayan dakarun ƙasar sun soma ƙaddamar da hare-hare kan ƙungiyar, yanzu haka an samu samun gagarumar nasara. Ya zuwa yanzu bayanan da muke samu shine sojojin Najeriya sun fatattaki 'yan ƙungiyar Lakurawa a duka faɗin ƙaramar hukumar Agwai. Yanzu babu ko mutum guda daga cikinsu da yake cikin kowane yanki na ƙaramar hukumar, inji shi. Sojojin sun yi ƙoƙari sun shiga daji sun bi su har inda suke sun fatattake su daga inda suke yin sansani. Bugu da ƙari, sun kuma ƙwato shanun da waɗannan mutane suka sace a garin Mira a ranar Juma'ar da ta gabata. A cewarsa, mutanen yankin sun samu kwanciyar hankali daga barazanar Lakurawa da a kwana-kwanan nan ke damunsu, yayin da sojojin na Najeriya fatattakar 'yan wannan ƙungiya ta Lakurawa. Abin fargaba shi ne wurin da za su koma. A baya dai an sha fatattakar 'yan bindigan daga wasu dajujjukan jihohin Zamfara da Katsina, amma sai su koma dajukan Birnin Gwari da ke jihar Kaduna ko kuma dajukan jihar Naija, inda nan ma suke zama barazana ga al'umman yankin, inda suke kai masu hare-hare da sace mutane domin neman kuɗin fansa. Lamarin da ya sa tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El-Rufa'i ya nanata cewa idan ana so a kakkaɓe matsalar 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya, to dole ne a ƙaddamar da farmakin bai ɗaya a duka jihohin yankin da ke fama da matsalar tsaro. Yana mai cewa hakan zai hana 'yan bindigan yin ƙaura daga dajujjuka da aka fatattake su domin komawa wasu dajujjukan. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Idan wannan karan shine farkon zuwan wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Wanda ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.